Yadda za ka samu data 500 MB a ko da wani rana. Sai dai wannan hanya zai yi aiki ma 'yan Najeriya da 'yan Ghana ne kawai. Sai dai kuma application da za mu yi amfani da shi a wannan bidiyo, na san da yawa daga cikin ku sun san wannan application ne. But amma abin da zan nuna muku shine, kamar yadda kowa ya sani, HA Tunnel shine application da za mu yi amfani da shi a wannan bidiyo. Kamar yadda kowa ya sani, mun yi akwai free unlimited data, Airtel, Glo da dai sauran MTN 100 MB dai an kawo da yawa da dama. Amma wannan da za mu nuna muku shi kuma MTN ne, wanda za su baka 500 MB a rana. 500 MB da za su baka kuma, kun su kamar yadda kowa ya sani, a HA Tunnel ana uploading na file ne. Saboda haka yan uwa, bari mu kai ga bidiyon namu yanzu. Amma dan uwa, idan baka yi mana liking ko subscribe, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar liking idan bidiyon nan ya burge ka, saboda da yawa masu samu bidiyon su masu amfani da shi. Bari mu kai ga bidiyon namu yanzu. Yan uwa, gaskiya wannan na yau ɗin nan yayi ma daban da sauran, saboda wannan da zaran ka kunna shi ma, da zaran ka kunna wannan VPN zaka fara amfani da shi, da zaran ka yi connecting na file din, kawai abun da zaka kalla ma, MTN za su tura maka message ma akan ka samu kyautan 500 MB direct. Abun da yasa kuma suke haka kawai ba komai ba ne illa ma ka tabbatar da cewa eh, wannan datan genuine ne. Kana connecting kawai kamar yadda mutum ya san ake connecting na HA Tunnel Plus. Zan ajiye muku link na Telegram ɗina description na wannan bidiyo. Saboda haka idan mutum ya zo, zai shiga link na description na wannan bidiyo, zai shiga Telegram ɗina. A Telegram ɗina zan ajiye muku wannan file da suka yi updating. Idan mutum ya samu wannan file ɗin, file ɗin yana da password. Idan kuma kana so ka san wannan password na file ɗin, zaka biyo ni cikin wannan bidiyon. Idan ka buɗe HA Tunnel ɗinka kamar haka, zaka mai da shi yanda yake normal. Idan ni nawa ina ga kamar na ɗan taɓa shi ne, shi yasa yake haka. Zaka zo ko nan ka yi import or export, ko kuma ka danna nan import, sai ka danna import config. Idan kuma baka so amfani da gefen nan ma, zaka yi amfani da shi, ka danna import config. Idan ka zo kan import config, zaka je kan folder da ka ajiye wannan application ɗinka, wannan file ɗin. Saboda ma maybe idan mutum kai downloading na file daga Telegram ɗinka, sai ka danna save to download ne ma. Wannan shine password ɗin shi, 1111 guda huɗu, shine password ɗin wannan file ɗin. Idan muka yi connecting ɗin wannan file ɗin kamar haka, muka danna starting, zai ɗan ɗauki lokaci, iyakaci ya danganta dai da yanayin network ɗin da kake wajenka. Kun ga da farko ana ya nuna mana connection fail, but amma duk da haka ban taɓa komai ba, gashi yana ci gaba kuma zai ɗauka. Da zaran ya ɗauka, zai kawo ma fiska kamar haka. Yana kawo ma fiska kamar haka, kawai zaka danna watch. Idan ka danna watch videos, shikenan. Wannan bidiyon da zaka kalla, dama za su baka minti 10 ne. Idan kalla video, sai a ƙara maka awa 5. Wannan awa 5 da suka ƙara maka shine zai taimaka maka. Yanzu sun ƙara mana awa 5, alaman sun ƙara mana awa 5 kenan. Dan uwa, ka danna mana alamar liking idan wannan bidiyon ya burge ka. Yanzu bari mu je YouTube mu gwada amfani da wannan. Kun kalla, wannan shine bidiyon da zaka kalla na second 18, sai a baka wannan, sai a ƙara maka awa 5 wanda za ka yi amfani da wannan 500 MB ɗin da ka samu kyauta. A yan uwa, bari mu je YouTube mu gwada amfani da wannan datan ku gani. Datan ɗin, eh, gaskiya ba wai zai aiki a YouTube, zai aiki a Facebook, zai aiki a WhatsApp, zai aiki a Instagram, zai aiki a koma me kake so. Kun kalla wannan message ma zai su turo mana message. Kun kalla, sai ka ce okay. Kaga sun ba mu awa 5. Idan kana so zaka danna add time ma, idan ma ba wani cin datan zaka yi sosai ba. Idan ni zan iya cinye shi ko da minti 30 ne, sai dai kawai kowa ma da yanda yake kashe datan shi. Kun kalla message inda nace za su turo, saboda ma ka tabbatar eh lalle cewa kai ka samu data wanda zaka yi amfani da shi. Yauwa dan uwa, yanzu bari mu je YouTube sai mu kalla yanda za mu kashe wannan datan. Dan uwa, ana updating na files, ana updating na files sosai. Dan gaskiya wannan zai iya zuwa ya expire a kawo wani, saboda ba abu ne mai dawama ba. Idan ka daidai da kallon wannan bidiyon, ba lallai ne wannan yayi maka aiki ba. Sai dai idan kana biye da mu a wannan channel din, za mu kawo maka file din da zai aiki, za mu kawo maka application da zai aiki ma ba tare da file ba. Dan uwa, kawai ka kasance tare da mu a cikin wannan channel. Kun kalla, idan muka zo ma muka yi searching din channel din mu, zaka iya duba komai da komai da ke cikin channel din. A channel din muna kawo abin da ya shafi hacking, cheat na data, cheat na kira, muna kawo abubuwa da yawa dai da dama wanda suka shafi harkan technology. Saboda haka a daure a danna mana alamar subscribe da kuma alamar liking a wannan bidiyon.